Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wasiƙar amincewa domin rabawa 'yan ƙasar tallafin Naira biliyan 500 don rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Gwamnatin tarayya ta ce za a kammala aikin titin Abuja, Kaduna zuwa Kano a farkon shekara mai kamawa. Jami'an tsaron Najeriya sun ƙone wani jirgin ruwa da ake zargi ya sato ɗanyen mai don fita da shi zuwa ƙasar Kamaru. Daga ƙasashen ƙetare ko gwamnatin ƙasar Faransa za ta fara bayar da tallafi ga 'yan ƙasar don gyara tufafi da takalman da suka lalace. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Laraba 24 ga watan Zulhijja shekara na 1444. Bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 12 ga watan bakwai shekara ta 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wasiƙa Majalisar Wakilai ta ƙasa domin amincewa don raba Naira biliyan 500 ga 'yan ƙasar. Wasiƙar da shugaban ya aike wa Majalisar Wakilai, wadda shugaban majalisar Tajudeen Abbas ya karanta a zaman majalisar na yau. Wasiƙar ta ce wajibi ne a samar da hanyar da za a rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin cire tallafin man fetur. Wasiƙar ta buƙaci 'yan majalisar da su amince da buƙatar domin tallafawa 'yan ƙasar sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi. Bayan kammala karanta wasiƙar, shugaban majalisar ya ce za su fara duba yiwuwar hakan a zaman majalisar na ranar Alhamis. Tun a shekarar 2023 aka samar da tsarin bayar da tallafi ga 'yan Najeriya bisa cire tallafin man fetur da aka shirya yi tun a waccan shekara. Babban hafsan tsaron Najeriya Manjo Janar Christopher Musa ya yi wata ganawa da gwamnan jihar Zamfara a yau. Gwamnan ya gana da babban hafsan tsaron a helikwatar tsaro ta ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. Duk da cewar babu masaniya a kan dalilin ganawar, sai dai ana zargin ganawar na da alaƙa da batun tsaro da ya shafi jihar Zamfara. Gwamnan ya shiga helikwatar tsaron da misalin ƙarfe 12:22 na rana bisa rakiyar wasu muƙarrabansa da kuma jami'an tsaro. Wata majiya mai tushe ta ce an tattauna batun masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga da suka addabi jihar Zamfara. Ganawar ta mayar da hankali akan yadda za a kawo ƙarshen matsalar tare da tabbatar da magance ta baki ɗaya. Jihar Zamfara ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga wanda hakan ya yi silar rasa rayuwar mutane da dama da kuma asarar dukiya mai yawa. Sama da shekara 10 aka shafe ana fama da matsalar 'yan bindiga wanda ya tilasta da yawa barin muhallinsu. Ma'aikatar ayyuka da gidaje a Najeriya ta ce matsalar tsaro ce ta sanya har yanzu ba a kammala aikin titin Abuja, Kaduna zuwa Kano ba. Babban sakatare a ma'aikatar Alhaji Mahmuda Mamman ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da 'yan jarida jim kaɗan bayan duba aikin. Sai dai ya ce a wannan lokaci da aka samu ci gaba a fannin tsaro, aikin zai ci gaba gadan-gadan. Sannan ya sha alwashin kammala aikin nan da farkon shekarar 2024. Haka kuma ma'aikatar ta gamsu da ingancin aikin da ake yi, wanda ya buƙaci 'yan kwangilar da su tabbatar sun kammala aikin a kan lokaci. Tun a baya gwamnatin tarayya ta ce ta kammala wato za ta kammala aikin kafin wa'adin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An fara aikin titin Abuja, Kaduna zuwa Kano da nufin kammalawa cikin shekara 2. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye da labaran mu. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Twitter @'yanmatashiya da TikTok Mujallar Matashiya. Haka kuma kuna da damar karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ko kuma bayyana ra'ayinku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an tsaron ƙasar umarni don ganin an binciko tare da kama mutanen da ake kashewa, wato da suke kashe-kashe a jihar Filato. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai taimaka masa Dele Alake ya fitar. Matakin ya biyo bayan kashe-kashe da aka samu a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar, wanda aka hallaka Fulani sama da 70 a ranar Lahadi. Kashe-kashen dai ya janyo gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita baki ɗaya a ƙaramar hukumar. Haka kuma shugaban ya bayar da umarnin kawo ƙarshen kashe-kashe a jihar Benue. Ko a ƙauyen Farin Lamba na jihar Filato an hallaka mutane, ciki har da jaririya mai watanni 8. Shugaban ya ce wannan babban abin takaici ne. Sannan ya buƙaci gwamnatin jihar Filato da ta tabbatar ta ɗauki matakin gana wato gaggawa akan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Kuma shugaban ya buƙaci ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam da ƙungiyar CAN da su haɗa kai domin kawo ƙarshen rikicin. Rundunar sojin Najeriya ta ƙone wani jirgin ruwa da ake zargi mallakin masu satar ɗanyen mai ne. An cinna wuta a jirgin a yankin Escravos a Niger Delta. Jirgin da aka kama na hanyarsa ta zuwa ƙasar Kamaru wanda ke ɗauke da ɗanyen mai mai yawa. Tun a ranar Litinin kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce ya sanar da kama jirgin da aka yi. Ana zargin an sato ɗanyen man daga jihar Delta da kuma kai shi wato wanda ya kai lita 800,000. Jirgin mallakin wani kamfani ne a Najeriya wanda ya shafe shekaru 12 yana aikin satar mai a cewar hukumomin. Sai dai ba su bayyana ko an kwashe ɗanyen man kafin ƙone jirgin ba. Ana fama da satar ɗanyen mai da fasa bututunsa wanda ake yi a Najeriya duk da matsalar tattalin arziki da ake fama da shi. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Faransa za ta fara bayar da wani kuɗi ga al'ummar ƙasar domin gyara tufafi da takalman su da suka lalace. Gwamnatin za ta fara bayar da kuɗin daga watan Oktoba mai kamawa. Hakan ya fito daga bakin ƙaramar sakatariyar muhalli Berengere Collard, wadda ta bayyana haka a ranar Talata a birnin Paris. An ɗauki matakin hakan ne da nufin hana zubar da tsaffin tufafi a ƙasar. Cikin shekara guda, gwamnatin ta ce an zubar da tufafi da nauyinsu ya kai tan 700,000. Gwamnatin ta buƙaci masu gyara da sarrafa takalma da masu ɗinki da su shiga domin cin gajiyar tsarin. Akwai kayan sakawa da takalma biliyan 3.3 wanda aka kai kasuwa a shekarar 2022 kamar yadda masu sabuntawa suka tabbatar. Ƙarƙashin tsarin, kwastomomi ma za su sami tallafin euro 7.7 daga cikin euro miliyan 154 da aka samar a ƙarƙashin tsarin. To masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokacin. Amur duka na abokan aiki Anas Muhammad Sani, Amina Tayar Muhammad, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.